Alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku akan sashen Hausa da ke zuwa muku akan ɗakin labarai na Baina TV. Ɗakin labarai dai na zuwa muku ne kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Ni ce mai gabatarwa Hindatu Muhammad. A labarinmu na farko, al'ummar diplomasiya a Ghana sun yaba wa ƙasar kan ci gaban tattalin arzikinta da kuma kwanciyar hankalin demokradiyya a cikin shekarar da ta gabata. Da take jawabi a lokacin gaisuwar sabon shekara a gidan Jubilee a yau, shugaban rundunar diplomasiyya Imani Wadil ta yaba wa shugaba John Mahama kan jagorancinsa, tana mai cewa shekarar ta 2025 ta shaida wani muhimman ci gaba da demokradiyya a Ghana. Ta hanyar nuna rawar da Ghana take takawa a matsayin shugaban demokradiyya a Afirka, Mrs. Wadil ta ce, ta hanyar tabbatar da ka'idojin mika mulki cikin lumana, Ghana ta sake nuna shugabancinta a matsayin jagora a demokradiyya a Afirka. Ta ce, nasarorin da aka samu a shekarar da ta gabata sun cancanci yabo mai yawa. Ta kara da cewa al'ummar duniya ta shaida shekara guda ta samu kwanciyar hankali tun lokacin da aka rantsar da shi a watan Janairu shekara ta 2025. A cikin jawabinsa, shugaba Mahama ya sake nanata ƙudurin gwamnatinsa na kare demokradiyya da ƙarin gwiwar tattalin arziki, yana mai cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar kiyaye tarihin Ghana da kuma ƙarfafa aminci ga ƙasar da tattalin arzikinta. Ya jaddada muhimmancin diflomasiyya, yana mai cewa a lokacin da duniya ke cikin rashin tabbas da sauyi cikin sauri, diflomasiyya ta kasance mafi inganci wajen sarrafa bambance-bambance, hana rikici da kuma ci gaba da wadata. Ya jaddada ƙudirin Ghana na haɗin gwiwa da ƙasa da ƙasa, yana mai cewa ta hanyar haɗin gwiwar da aka gina bisa girmama juna da kuma ɗaukar nauyi tare, Ghana a shirye take ta bayar da gudunmuwa mai ma'ana ga tsarin duniya mai adalci, kwanciyar hankali da wadata. Hukumar 'yan sandan Ghana ta kama mutane biyu da ake zargi kuma ta ceto mutane da dama daga ayyukan ta'addanci na yanar gizo a Tema. A cikin wata sanarwa da ta fitar yau, 'yan sanda sun nuna cewa Sufeto General na 'yan sanda Christian Tetteh Yohuno ne ya fara wannan aikin, kuma an gudanar da shi ne bisa jagorancin jami'an leken asiri. Sanarwar ta bayyana maza biyu da ake zargi a matsayin Robinson Endurance da Derrick Glory, tana mai bayyana cewa an kama su a Devtraco Estate Community 25 ba tare da wata turjiya ba. Aikin ya kai ga gano da kuma ceto mutane 10 da ake zargi an tsare su ba bisa ka'ida ba, kuma an tilasta musu shiga ayyukan ta'addanci na yanar gizo. An kuma raba hotunan waɗanda ake zargi, wanda abin ya shafa da kuma kayayyakin da aka gano, waɗanda aka rubuta don bayanai ga gurfanarwa ga manema labarai. Rundunar 'yan sandan gundumar Okoi Gunu ya tabbatar wa jama'a cewa za a bayar da karin bayanai kan binciken da gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kuliya nan gaba. A wannan labari kuma, ɗan takarar majalisar dokoki na National Democratic Congress a zaɓen maye gurbin Ayawaso East na ranar 7 ga watan 3 ga watan Maris, Baba Jamal, ya zamo na ɗaya a takardar zaɓen, wanda hakan ya sanya shi a watan sama masu zaɓe. Babba abokin hamayyarsa Yusuf Baba Ali na New Patriotic Party ya samu matsayi na uku, yayin da ɗan takarar jam'iyyar Liberal People's Party Ibrahim Idrisu ya zamo na biyu. Masu zaman kansu Alhaji Muhammad Umaru Sanda da David Kano za su tsaya takara a matsayi na huɗu da na biyar bi da bi. An gudanar da zaɓen a ofishin hukumar zaɓe ta mazabar da ke Accra a ranar Alhamis, bayan nasarar shigar da sunayen 'yan takara a ranar Laraba.
Zaben maye gurbin ya faru ne sakamakon mutuwar ɗan majalisa Mahama Nasiru Ture. Baba Jamal ya bayyana kwarin gwiwarsa kan matsayinsa na kada kuri'a, yana mai bayyana hakan a matsayin alamar nasara. A halin yanzu, ɗan takara mai zaman kansa Muhammad Umaru Sanda ya bayyana cewa shawararsa ta tsayawa takarar kujerar ta samo asali ne daga kiraye-kiraye daga mazabu waɗanda suka yi imanin cewa shi ne ya fi dacewa ya magance damuwarsu. Zaben maye gurbin da za a yi a ranar 3 ga watan Maris zai tantance wanda zai wakilci mazabar Ayawaso East a Majalisar Dokoki. Yanzu kuma sai mu je ga labaran kasuwanci. Gwamnati ta sanar da sabon farashin masu samar da koko, inda ta sanya shi a cedi 41,392 a kowace ton da sauran kakar amfanin gona ta shekara ta 2025 da 26, a wani mataki da nufin daidaita fannin da kuma tallafawa manoma. Sabon farashin, wanda kwamitin bitar farashin masu samar da koko ya amince da shi, zai fara aiki ne daga yau ranar Alhamis 12 ga watan Janairu. An sake fasalin farashin zuwa cedi 2,587 a kowace jakka. Da yake jawabi ga manema labarai a yau, ministan kuɗi Dr. Cassiel Ato Forson ya bayyana cewa shawarar ta samo asali ne daga yanayi da ake ciki a kasuwar koko ta duniya. Ya kara da cewa gyaran yana nufin farashin koko na duniya yanzu, kuma an yi shi ne don dawo da kwarin gwiwa a faɗin masana'antar.
The world market price has dropped significantly from the average of 7,200 tons to 4,100 per ton, making Ghana's cocoa beans uncompetitive and creating liquidity challenges. To address this, the Producer Price Review Committee, PPRC, met this afternoon under my chairmanship to assess the challenges facing the sector and review the producer price for the remainder of the 2025-2026 crop year. In order to cushion the farmer, the PPRC has recommended that the farmer be paid 90% of the achieved gross FOB of 4,200 US dollars per ton to mitigate the adverse impact on the farmer as a result of the fall in the world market price. As a result of that, the PPRC thereby announces that effective today, Thursday, 12 February 2026, the new producer price for the remainder of the 2025-2026 crop season will now be 41,392 Ghana cedis per ton and 2,587 Ghana cedis per bag. This measure has become necessary to reflect the reality of the world market price of cocoa, ensure the injection of immediate liquidity for expedited payment of farmers, and guarantee the sustainability of our cocoa sector. In conclusion, government wishes to convey its sincere appreciation to the Ghanaian cocoa farmer and all stakeholders for their forbearance and sacrifice over the years. Cocoa has always been the mainstay of our economy, and wish to assure them that these reforms will protect the interests of the cocoa farmer and the cocoa sector. In fact, we strongly believe this will transform the industry. Thank you very much for your attention.
A wannan kuma, gwamnati ta ba da umarnin cewa a sarrafa akalla kashi 50 na dukkan waken koko a cikin gida tun daga waton kakar amfanin gona ta shekara ta 2026 zuwa 27, in ji ministan kuɗi Dr. Cassiel Ato Forson. Ministan kuɗin ya bayyana cewa majalisar ministoci ta kuma ba da umarni a farfado da manyan kamfanoni biyun mallakar gwamnati nan take, shine kamfanin siyan kayan lambu wato PBC Da kuma kamfanonin sarrafa koko CPC.
A new Cocoa Board bill will be presented to Parliament to implement an automatic adjustment of producer price to align with movement in the world market price, exchange rate, and other key variables, and guarantees a minimum of 70% of gross FOB price to be paid to the cocoa farmer. A new financing model for cocoa purchases and related operations with associated benefit for increased processing will be introduced effective 2026-2027 crop season. The current financing model was invented as a necessity after the syndicated loan failed, after 32 years of successful implementation, and it was proven not to be sustainable. In fact, it has proven not to be sustainable.
Yanzu kuma sai mu tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare mu ga abin da ke faruwa. A ranar Laraba ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci Washington da ta raba duk wani sirrin da take ɓoye game da asalin annobar COVID-19, duk da cewa Amurka ta fice daga WHO. A cewar Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, bala'in duniyan ya kashe kimanin mutane miliyan 20, yayin da ya lalata tattalin arziki, ya gurgunta tsarin kiwon lafiya da kuma juya rayuwar mutane baya.
An gano waɗanda suka kamu da cutar a Wuhan da ke China a ƙarshen shekara ta 2019, kuma fahimtar inda ƙwayar cutar SARS-CoV-2 ta fito ana ganin ta zama mabuɗin hana barkewar cutar a nan gaba. A ranar farko da ya dawo kan mulki a watan Janairu shekara ta 2025, Shugaban Amurka Donald Trump ya miƙa wa WHO sanarwar janyewar ƙasarsa ta shekara ɗaya, wadda ta ambaci yadda ƙungiyar ke tafiyar da annobar COVID-19 bai dace ba. Gwamnatin Trump ta amince da ka'idar cewa ƙwayar cutar ta ɓulla daga ɗakin gwaje-gwajen cututtuka a Wuhan, amma WHO ta ce Washington ba ta mika wani bayanan sirri na asalin COVID ba kafin ta fito daga ƙofar ƙungiyar. Shugaban WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya tuna cewa wasu ƙasashe sun faɗa a bainar jama'a cewa suna da bayanan sirri game da asalin, musamman Amurka. Binciken WHO ya zama ba shi da tushe har sai an sami ƙarin shaida, tare da duk hasashen a yanzu suna kan tebur. Tedros ya nemi duk wata gwamnati da ke da bayanan sirri game da asalin annobar COVID-19 da ta raba bayani domin WHO ta samu damar cimma matsaya.
Da wannan labari kuma muka kawo ƙarshen labaranmu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taya labaran ya zo muku, wayanda suka kula mini da na'urar sauti Suleiman Audu da Robert da suka gyaggyara, ni kuma da na shirya na gabatar, Hindatu Muhammad, nake a huta lafiya, sai gobe idan Allah ya kai mu.